Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau za mu kawo muku wata sabuwar platform ne wanda za ka iya samun kuɗi a cikinsa. Kana yin rijista nan take za su iya baka ₦700, wanda idan ka cika ₦1,000 za ka iya withdraw na wannan 1,000n. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwan ka, ka daure ka danna min subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description, kana shigowa zai kawo ka nan. So bayan ka zo nan, daga can sama za ka rubuta number ka, ka rubuta wannan code ɗin, sai kuma ka saka password ɗinka kai tsaye, sai ka danna register. Ok, so bayan ka danna kan register kai tsaye nan ne inda zai kawo ka. Daga nan za ku ga inda suka ba da ₦700 ɗin nan. Wannan yana nan a matsayin welcome bonus ne. So kai tsaye akwai aikin da mutum zai dinga yi a dinga bashi ₦50 50 kullum. Sannan kuma akwai VIP VIP da za ka iya siya kamar yadda kuke gani gashi nan gurin za ku ga akwai wannan ₦3,000, wannan ₦5,000, wannan 10,000, ga su nan dai kala kala, sai wanda mutum zai iya siya. So idan kana so za ka iya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, sannan kuma idan kana so za ka yi amfani da na free, idan ka cika 1,000 sai ka cire wannan 1,000n naka. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda za ku yi ku samu ₦50 50 a kowace rana, wanda in har mutum ya daure ya kai ₦1,000 zai iya cire wannan 1,000n nasa. Sannan kuma akwai referral program wanda idan ka gayyaci mutum za su iya baka wani abu. Ok, kai tsaye daga can ƙasa za ku ga inda aka rubuta order gashi nan. So idan ka danna akan wannan order kamar dai haka, so zai buɗe maka wannan fiskan kai tsaye. Kamar yadda kuke gani daga nan sun rubuta mana cewar daily income 50 naira. Wannan za su dinga baka ₦50 ne a kowane rana. Sannan kuma da zaran ya cika 1,000 za ka iya cirewa. Minimum withdraw nasu shine 1,000. Ok, so bayan ka zo nan gurin kuma filin da aka rubuta me ɗin nan, a nan ne inda za ka saita bank information ɗinka. So kai sai ka danna a kai kamar haka. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiska. A nan sama za ka saka bank, enter your account name ɗin nan, za ka rubuta account name naka. Sai kuma nan za ka shiga ka zaɓi bankinka. Sai kuma can ƙasa za ka rubuta account number daga can inda aka rubuta submit kuma sai ka danna submit. So kai sai bari na cike. Ok, so kamar yadda kuke gani bayan ka cike bayanan bankinka sai ka danna inda aka rubuta submit ɗin nan. So kai sai za ka ga sun rubuta mana successful. Ok, so bayan ka yi submitting za ka iya komawa baya kamar haka. So bayan ka koma baya sai kuma can ƙasa inda aka rubuta withdraw. So in ka danna withdraw kuma zai kawo ka nan gurin. Nan ne inda za ka zo ka yi withdraw idan ka cika minimum withdraw kenan. Sannan kuma withdrawal ɗinsu zai shigo ne a tsakanin 12 hours. Insha Allah duk rikici dai za ka ga za su turo maka da kuɗinka a cikin 12 hours ɗin nan ba tare da ka samu wata matsala ba. Ok, so sai kuma can ƙasa inda aka rubuta referral program ɗin nan, bayan ka danna shi kamar haka, nan ne inda za ka zo ka copy link ɗinka. Wannan shine my link, my referral link wanda za ka tura wa abokanka. So duk wanda ka turawa dai za su baka percentage na gayyata da kai. Kamar nan inda suka rubuta "Get 10% commission of level 1 immediately when your friend is sign up and buy product through your referral link." Gashi nan za su baka 10% idan ka gayyaci mutum ya yi deposit a cikin wannan website ɗin, za su baka 10% na commission. Ga su nan dai commissions ɗin da suke bayarwa, idan ka bi su duk za ka bi su ka kalla. Ok, so bari mu koma baya. Sai kuma can ƙasa still inda aka rubuta referral income ɗin nan. So bayan ka shiga referral income ɗin nan, a nan ne za ka kalli income ɗin da ka samu ta ɓangaren referral ɗinka gaba ɗaya. Sannan kuma level level ga su nan, duk level ɗin da ka samu referral ta gurinsu za su nuna maka a nan. Sannan kuma daga can sama za ka kalli abun da ka samu a kowane rana, today income da kuma total income, duk za ka dinga gani a wannan gurin. Ok, sai kuma can ƙasa customer service inda za ka tuntuɓi customer su. Sai kuma share app, suna da application ma idan kana buƙata za ka iya saukewa. Ok, so idan muka dawo dashboard, ainihin dashboard kuma, nan shine gurin da suka ba da dama mutum ya sayi wannan VIP VIP ɗinsu. Wannan ₦3,000 ne. Idan ka danna shi za ka ga za su kawo maka daily income ɗinka shine ₦300.
A kowace rana za ka iya samun ₦300 kenan. Sannan kuma idan ka sayi wannan na 3,000 nan, duk bayan kwana 4 za ka yi withdraw na kuɗinka, duk bayan kwana 4 za ka yi withdraw na kuɗinka. Sannan kuma kamar yadda suka ce wai saving time 90 days, amma wannan ba gaskiya ba ne, kawai dai suna rubutawa ne, ba za su kai kwana 90 ba gaskiya. Sannan kuma total income suka ce in ka sayi na 3,000, total income ɗinka 27,000 ne a cikin wayannan kwanakin. So amma dai babu tabbas akan za su iya kaiwa wannan lokacin. Sannan kuma ban ba da shawara mutum ya saka kuɗi ba, amma in ka ga za ka iya sakawa, to normal ne, za ka iya sakawa tun da dai sabon platform ne kafin su ware. Sannan kuma kowa dai ya san platform in suka ɗan daɗe sukan ware da kuɗaɗen mutane. So idan kana so za ka gaggayyaci mutane, in kuma kana so za ka dinga bi na wannan 50-50 nairan sun ɗin da suke bayarwa, duk sanda ka cika 1,000 zuwa sama za ka iya withdraw. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan kuma kun fahimci abin da na koyar. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku akan wannan sabon tasha ta mai suna Malmana Tech TV, ku daure ku danna min subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, so na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.